Sannunka da zuwa baƙonmu daga cikin shirin rayuwar matasa kan shiga harkar siyasa. Ko za ka yi wa masu sauraron bayanin sunanka?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana dai Abubakar Muhammad, an fi sani na da Sadiq.
To Malam Sadiq, me za ka ba wa wani shawara za ka ba wa matasa kan shiga harkar siyasa, sannan kuma wani tasiri siyasa zai dawo wa matasa?
Eh, na farko dai gaskiya ina so in ja hankalin 'yan uwana matasa akan harkar siyasa. Don da yawa daga cikinmu suna kamar harkar siyasa ba ta da rana ko in ce ba ta da kyau. Musamman idan ka duba wannan lokacin da ake na zamaninmu na yanzu, an fi so siyasan nan yanzu a yi ta da matasa ne, domin ita matasa su ne jigon siyasa. Maganan gaskiya kenan. Domin ina ga yadda ake tafiyar da al'amura na siyasa da manyanmu da in ce ko masu gidanmu da sauran iyayenmu duk suna gudanar da harkar siyasa, kuma yawancinsu da matasa suke yi. To da yake yanzu ko shugabanninmu na yanzu muna ga kamar sun wayansu sun tsufa, wayansu ana ta complain sun yaya. Mun fi so a ce mu jawo matashi ne ma a ce a basa ko da wani post babba wanda zai ɗaga. Don yanzu kowaye yana so ya shiga harkar siyasa nan, amma su suna kamar babu riba. Ina so in ja hankalin matasanmu, harkar siyasa yana da kyau, musamman idan ka dogara da shi. Kar ka dinga ce ma wannan a'a siyasa ba da rana, ba da kyau. Wallahi tallahi siyasa yana da kyau, yana da rana. Kawai dai mutum ya dogara da shi ne kawai. Don kai in ka dogara da shi, kana ma siyasa, kana ma kanka ne, kana ma ƙasarka, ba wani abu ba ne.
Wato dai in na fahimta dai a magananka kaman ka gado wani abu da ya shafi siyasa, don saboda ka ce manyanku ka ga yadda suke yi abu ne mai kyau, kuma yana da kyau mu ma mu samu hanya da za mu dinga yi.
Eh, lallai na gado siyasa, domin babana yana siyasa, kuma ina ganin ci gaban da ke samu a siyasa. Ina ga sauran iyayenmu wanda suke yin siyasa, na ga irin ci gaban da suke samu, kuma suna jawo matasa a jikinsu, suna harka da su.
Shin kaman ci gaba da iyayenka suke kawowa a kan harkar siyasa, za ka ɗaura daga inda suka ɗaura ne wajen kawo ci gaba, ko kuma za ka sauya kai daga kan naka, ko kuma kai ba ruwanka da matasa kawai sai abokanka in ka samu kai kuma wani abu akan siyasa misali?
Ai burina idan na samu wani abu a cikin gwamnatin nan, matasa zan fara jawo a jikina. Ai musamman abubuwan da ko iyayena suke ma, ina ga zan fi su ma yi, domin ni matashi ne, na san me matsalar matasa. Ni ina ga zan fi su ma yin abu da matasa. Shine gaskiyan bayani.
To wani gargaɗi kuma za ka yi wa matasa kan ɓata rayuwarsu da suke yi ko akan wani abu wai shaye-shaye ko kuma wani abu?
Eh, gaskiya da yawa matasanmu idan siyasa ya zo suna dawo da abun ɗin wani lokaci, ko in ce suna shaye-shaye. Ba lallai ba ne ɗan siyasa ya ce dole sai ka je ka sha wani abu ko kuma wani abu shine za ka yi wani abu ba. Ka fito ka je, in dai siyasa ne za ku yi, in dai za ku tafi ko kamfen ne ko mene zai iya ja ku tafi, amma bai ce ku sha wani abu ba. Domin gaskiya muna jan hankali ga matasan da suke iya sha abu wai idan za tafi ko kamfen ko wani abu ba. Don wannan bai da kyau. Kuma irin wannan duka bare sa a ce wai duka shi ne ake cewa matasa suke gani kamar siyasa ne yake ɓata yara. Kuma ba haka ba ne. Idan ka dogara da kanka, ka san abun da yake, bai kamata kana shaye-shaye ba don kana siyasa ba. Shine kawai.
To wani shawara za ka ba wa matasa kuma kan karatu da za su shigo su ci gaba da samun ilimi, su dinga yin karatu don su zama manyan gobe?
Eh, gaskiya ina son ba wa matasa shawara batun har fannin karatu ma, domin da yawan mu daga ciki yanzu sun ajiye karatu, domin suna kamar su wayan suna kamar ko kasuwanci su ya fi musu. Don yanzu karatun yanzu ba wai mutum yana yi ma don kawai ya samu kuɗi ba ne, domin ko don kanka ya waye shine ana yin karatu yanzu. Kuma in ka kai karatu ne za ka samu ci gaba ta harkar ko siyasa ne, don wani opportunity zai iya zo ma in ba kai karatu ba bayan da za a yi da kai. Domin komai yanzu sai kana da karatu, ba wai dole ba ne idan kai karatu a ce ka yi kuɗi ba, ko don wayar da kan al'umma za ka iya karatu yanzu.
So mun gode da ba da lokacinka da kai akan mu. Shin wani kuma saƙo za ka ba da wa gidan TV mu mai albarka, wato Lawan Faruq Political Movement TV? So kana jin daɗin program nasu da suke yi ne, ko kuma kai baka jin daɗi kaman kana ga wani abu zai kawo?
A'a, ba da gaskiya ina jin daɗin yanayin program na gidan TV nan. Ina so kuma duk masoyanmu, duk al'umma, duk matasa su ci gaba da ganin wannan gida mai albarka, wannan gidan talabijin mai albarka.
So na gode.